Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Momi ta yi dariya, haɗe da cewa Fadila gidan Hajiya Fati kenan. Dadi ya ce, to mai zai hana a kai ta gidan mijinta ta yi abin da ta ga dama? Ummi ta ce, no, gwamma ta zauna da mu tukunna, ka san Imran da zafin zuciya, wallahi in ta ishe shi zane ta zai yi. Momi ta ce, na san ai ba a shiga tsakaninku da Fadila Hajiya. Imran ya ce, insha Allah za ta samu lafiya, zan yi wa Dr. Sagir magana, ƙwararre ne ta wannan fannin. Nan dai dokta ya sallame su, suna kaiwa gida Imran ya fito a mota, da sauri ta fito ta riƙe mai hannu. Murmushi ya yi ya ce, My Fad, mu je ki wanka ki ci abinci. Ummi ta ce, to, kawo in je in yi mata. Falon Ummi suka zauna. Ummi ta ce, bari in haɗa ruwan wanka. Bayan minti 5 Ummi ta fito ta ce, to yi mata dabara ta bi ni in je in yi mata wanka. Babu inda Imran bai yi da Fad ba akan ta bi Ummi, amma ta ƙi. Abba ko sai dariya yake yi. Zara da ke zaune tana kallon su ta ce, ikon Allah, to haka za ta tsaya ba wanka? Abba ya ce, ai sai mijinta ya yi mata. Zara ta yi murmushi ta ce, Abba ai ba mu gama sanin daru ba sai ta warke. Ta san ya Imran ne mijinta, ai za mu sha drama. Ummi ta ce, ai korarsu zan yi su ƙarata ta. Abba ya ce, amma za a sha fama kam. Imran dai shiru bai yi magana ba shi ma. Tunani yake yi ya za su ƙare in ta warke. Abba ne ya dawo da shi daga duniyar tunani ya ce, to tashi ku je ciki ta samu ta yi wanka. Ka san baby ce yanzu. Ya yi maganar cikin zolaya. Tashi Imran ya yi cike da kunya ya nufi Fat ɗin shi. Direct cikin ɗakin shi ya kai ta. Bayi ya shiga ya haɗa ruwan wanka ya dawo ya ɗauke ta. Sai bayi suna shiga ya tuɓe kayan jikin shi. Tana ganin ya tuɓe ita ma ta fara ƙoƙarin tuɓewa. Taimaka mata ya tuɓe. Wow, ya ce, ganin girmanta. Ga komai perfect a fili ya ce, Allah ya sa in iya jure ki samu lafiya kafin in kwashi daɗina. Brush ya ciro ya sa Maclean ya bata. Kallon shi ta yi tana gani ya fara goge haƙora, ita ma ta fara. Suna gama brush ya shiga bathtub tare da kunna shower. Jawo ta yayi jikin shi, ai sai ta kwanta luf a ƙirjin shi tana jin daɗin ruwan. Ɗago fuskar ta yayi suna kallon cikin ƙwayar idanun juna. Ruwa ya watsa mata a fuska har sai ta fashe da dariya. Ummi ce ta shigo ɗakin da kayan Fadila. Jinsu ta yi suna dariya. A bayi ta ajiye kayan ta fita cike da tausayin Imran. Bayan sun gama wanka ya ɗaura mata towel ya kuma ɗaura mata wani a kai. Shi ma ɗaurawa ya ɗauke ta suka fito. Gaban madubi ya ajiye ta, ɗauka hand dryer ya fara drying kanta. Bayan ya gama ya ɗauko bra ya sa mata da pant riga da skirt ɗin atamfa da Ummi ta ajiye ne ya sa mata. Fakin sumarta ya yi da ribbon ya yi ya shafa mata powder da lip gloss. Kallonta ya yi ya ce, "Perfect Imran Fad." Waya ya ciro a aljihu. Ya shiga selfie, ganin yana murmushi ya sa ta yin murmushi. Da sauri ya ɗauke su. Haka ya yi ta kashe musu pics, yana gamawa ya fara nuna mata suna dariya. Ya ce, "Imran Fad, Bari in kira Dr. Sagir ko ya zo ya duba ki, gaskiya bana son ganin ki haka. Ɗaga mai kai ta yi alamun eh, ya ce, "Good girl." Ai sai ta fara tafi. Kiran Dr. Sagir ya yi tare da yi mai bayani halin da Fadila ke ciki. Dr. Sagir ya ce, "Ashe har ka yi aure kenan?" Ya ce, "Eh, please ka zo ka duba ta." Dr. Sagir ya ce, "Gaskiya ina Adamawa ne yanzu, kuma gobe zan tafi India, amma zan turo maka namban wani doctor, shi ma expert ne a irin wannan cases." Ya ce, "Okay, thank you very much." Tare da yanke waya, kallon ta yayi ya ce, "Na san kina jin yunwa, bari in ɗauko mana abinci." Fita yayi ya bar ta a ɗakin, yana fita ta ɗauki kwalbar turare ta fasa a ƙasa. Powder ta shafa wa fuskarta ta zazzage sauran a jikin mirror. Juyowa sai ganin ita kaɗai ne a ɗakin ya sa ta yin ihu tana kuka. Jin ihunta ya sa Ummi da Abba har da Imran tashi da gudu suka tafi ɗakin. Suna shiga suka ganta zaune stool ɗin mirror tana kuka, ga ɗakin duk ya ɗau ƙamshin turare. Fuskar nan ta yi kamar dodo. Daddy ya ce, "Wannan yarinya an yi fitinanniyar jaririya." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Alhaji, jaririya kuma? Ai an ce shekara 2 zuwa 5 ko?" Fadila na ganin shi ta taso da gudu ta zo ta gunshi, ai sai ta taka kwalbar turaren da ya fashe. Ihu ta sake, Ummi ta je za ta riƙe ta, amma kafin ta yi haka Imran ya je. Rungume ta yi cike da tausayinta ya ce, "Sorry my Fad." Abba na ganin haka ya bar ɗakin, ganin Imran bai damu da su ba. Tsugunnawa Imran ya fara cire mata kwalbar a ƙafa. Mamaki ne ya kama Ummi ganin Imran na bin Fadila a hankali, nan ta ɗau dukanta zai yi. Ummi ta ce, "Zan ba Zara abinci ta kawo muku." Ya ce, "To Ummi," ba tare da ya kalle ta ba. Bayan ya gama cirewa ya ɗauke ta ya ajiye saman gado. Ya ɗauko first aid box ya fara treating ciwon, yana hawayen tausayinta. Don ga alama tana jin zafin abin da yake mata. Ganin yana hawaye ta sa hannunta ta goge mai tana dariya. Shi ma murmushi ya yi, ga mamakin shi sai ya ganta rungume shi, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Imran Fad, sometimes you behave normal. Please kar ki guje ni in kin warke, ba zan iya rayuwa babu ke ba." Girgiza mai kai ta yi kamar ta san abin da yake nufi. Hancinta ya ja ya yi dariya ya ce, "Kin ga fuskar ki kuwa kamar dodo. Ai dole in yi mana selfie. In kin warke in nuna miki." Waya ya ciro ya fara kashe musu hoto. Zara ce ta shigo da sallama da tray ɗin abinci a hannunta. Ajiyewa kawai ta yi ta fita. Jawo abincin ya yi ya buɗe ya shiga bidiyo a wayar shi. Ya ajiye wayar a tebur. Ya ce, "Kin san me yasa nake bidiyo? Saboda in kin guje ni na yi ta kallo. Honestly ban san me nake ji ba, murna kina tare da ni ko baƙin ciki zan yi baki hayyacinki. Gashi ina addu'ar samun lafiyanki, ɓangare ɗaya kuma ina fargabar samun lafiyarki. Amma a kowane hali kika tsinci kanki, ina son ki san ina son ki, matata." Kular abincin ya buɗe ya fara bata har ta ƙoshi. Ɓangaren Zubis kuwa tana kwance Zee ta shigo ta ce, "Na zo miki da labari mai daɗi." Zubis ta ce, "Shafa min ƙawas." Zee ta ce, "Ai da na je gida na samu labarin Fadila ta haukace." Kasancewar Zee 'yar Kano ce, maƙociyar su Fadila ce. Makaranta ne ya kai ta Yobe, garin su Zubaida, amma ta kan je hutu gida. Zubis ta ce, "Ashe dai ina da hope, amma me ya hana ta mutuwa?" Zee ta ce, "Ai boka za mu canza, ai akwai wani a garin Katsina, shi zai taimaka mana raba auren." Zubis ta ce, "Aure?" Zee ta ce, "Eh, ashe da gaske ne an yi auren." Nan suka ci gaba da shawarar hanyar da za su bi don raba auren Imran da Fadila. Ɓangaren Momi kuwa cike da tunanin Fadila take, ji take yi kamar ta je gidan ta ɗauko ta, amma ba hali daman ta yi haka. Saboda Imran ya samu damar kasancewa da matar shi, kuma ba ta son shiga haƙƙin shi tunda an musu aure, amma ba wai don tana gudun ƙiriniyarta ba. Bayan ya gama bata abinci ya ɗauke ta zuwa bayi, wani wanka suka yi, sannan ya mata alwala suka fito. Dadduma ya shimfiɗa ya ɗauko hijabi, ya sa mata, nan suka fara sallah. Komai ta ga yayi sai ta yi, har suka idar. Zama suka yi har aka kira sallar isha'i sun gama ya gyara gado ya cire mata doguwar rigar jikinta.
Akwatin da Momi ta kawo mata ya buɗe, ya ciro kayan bacci ya sa mata. Shi ma sa nasa ya yi. Ya zo ya rungume ta suka kwanta, bedside lamp ya kashe. Barci ne ya gagare shi domin sha'awar na neman illata shi. Tunda ya ganta ba kaya yake ji kamar komai ma ya faru a wuce wurin. A ran shi ya ce, "No, ba zan iya ba. Ai sai ta ɗauka jikinta nake so ba ita ba. Bari dai in jira ta samu sauƙi mu ga abin da zai faru." Wani zuciyar kuma ya ce, "Amma ai kai za ka iya rage zafi ai." Da wannan tunani ya fara romancing ɗinta. Kuka ta fashe mai da shi, amma ina, ya yi nisa. Sai da ya tabbatar ya rage zafi son ran shi, ya koma gefe tare da rungume ta. Shafa bayanta ya fara yi har ta fara bacci. Ajiyar zuciya ya sauke ganin nauyinta ya ƙaru, alamun ta yi barci. Shi ma barcin ya yi cike da tunani kala-kala. Washe gari, ya shirya ta, breakfast suka yi, sannan ya kama hannunta suka fito falon Ummi. Ummi na ganin su ta ce, "Ina za ku ne haka?" Ya ce, "Asibiti wajen specialist." Ummi ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Ya ce, "Amin." Imran ne gaban dokta bayan ya gama mai bayanin matsalan Fadila tare da miƙa mai fayil ɗinta. Dr. Bashir ya ce, "Gaskiya ya kamata ku kiyaye abin da zai sa ta dogon tunani, domin tana ƙoƙarin tunawa hakan zai iya sa mata ta manta da komai da komai." Ya ce, "To miye mafita ne?" Ya ce, "Na farko ka yawaita kai ta wuraren da take zuwa, da na biyu kuma shine abubuwan da suka faru, da misali ko faɗa haka ko wani event da ta tuna zuwa. Amma kar a yi mata dole. In kuka yi haka kuka gan tunani na neman rikita ta, to ku yi gaggawar daina koma miye." Ya ce, "Babu wani hanya kuma ne?" Dokta ya ce, "Akwai, but it is too risky." Ya ce, "Faɗa min." Hanyar da zai sa ta dawo da tunaninta babu ɓata lokaci, amma yana da wuya shine a yi creating hatsari a gabanta, a saka wanda ta fi ko kuma a sa ta da wanda ta yi hatsarin da shi. Ina ganin wannan zai fi sauri. Ya ce, "Gaskiya dakta, ba zan iya bin wannan hanyoyin ba. Na farko ina son ta manta da ƙwallo, ba zan iya kai ta wurin da kaina ba. Na biyu kuma wuraren da take zuwa da friends ɗinta ne ba ni ba. Yanzu ma suna prison saboda abin da suka yi mata a baya. Na uku, ba zan iya taking risk ɗin sa ta a mota ba don a yi creating wani accident. But what if wani abu da ya fi wannan ya same ta?" Dr. Bashir ya ce, "Ok, bari in rubuta maka magani ta yi ta sha, insha Allah za ta samu lafiya." Ya ce, "Ok, na gode." Zubis ne gaban wani malami da ƙasa gaban shi, bayan ya gama buga ƙasa ya kalle ta ya ce, "Gaskiya ba zan iya shiga tsakaninsu ba domin soyayyar da yake yi mata a jinin shi yake. Ina mai baki shawara ki yi gaggawar fita daga lamarinsu, in ba haka ba ƙarshen ki ba za ta yi kyau ba." A fusace ta kalle shi ta ce, "Yi min shiru malam, kai har ka isa ka hana ni auren Imran? To wallahi baka isa ba. In ba za ka iya ba zan je wasu min." Miƙewa ta yi ta ce, "Ni Zubaida na yi alƙawarin auren Imran ko ta wani hanya." Kallon ta yayi ya ce, "Ko kin aure shi babu amfani." Cikin ɓacin rai ta bar wajen. Bayan sun dawo gida ya zauna falon Ummi. Fadila ta fara ɓarna da kayan Ummi. Wayar Ummi ta ɗauka za ta buga ƙasa, Ummi ta ce, "Don Allah kar ki fasa min waya." Kafin Imran ya ƙarasa ya ansa wayar a hannunta har ta buga shi a ƙasa. Dariya ta yi tana tafi, shi ma dariya ya yi. Ummi ta ce, "Wato baki kuka haɗa ko? To, gama ka siyo min wata." Ya ce, "Yanzu kuwa?" Hijabi ya ɗauko ya sa mata. Ummi ta ce, "Tare za ku? Ka bar ta mana ka je ka dawo." Ya ce, "No Ummi, in ta lura bana nan kuka za ta yi, ni kuma bana son kukanta." Baki Ummi ta buɗe tana kallon su. Ya ce, "To Ummi, sai mun dawo kenan." Miƙewa ya yi da sauri, ita ma ta miƙe. Hijabi ya ɗauko ya sa mata. Ummi ko mamakin inda ya canza gaba ɗaya take, don ita ta yi tsammanin ba zai iya da ita ba. Dan zafin zuciya ne da shi ga saurin hannu. Suna fita ya buɗe mata mota ta shiga. Sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Shagon sai da waya suka je, ya zaɓi wanda yake so. Fadila sai ɗaukan wayoyi take yi, in ya ansa ta ɗauki wani. Mai shagon ya ce, "Ke me yasa kike abu kamar yarinya ne?" Da sauri ta koma bayan Imran don ba ƙaramin tsoro ya bata ba domin ya yi magana ne cikin zare ido. Cikin fushi Imran ya ce, "How dare you shout at her? Are you insane?" Mai shagon ya ce, "Yi haƙuri, na ga kana ta yi mata magana ne ta ƙi ji, shi yasa na yi mata ihu kar ta jawo min asara tunda ita ba yarinya ba ce." Imran ya ce, Kar ka damu, zan biya ka ko nawa ne. Mai shagon ya ce, amma mai gida tana da taɓin hankali ko? Ai sai saukan mari a kumatun mai sayar da waya. Cikin fushi ya ce, kai ne mai taɓin hankali ba matata ba. Ganin Imran na masifa ya sa Fadila nuna mai shagon da hannun shi, girgiza kai take yi alamun faɗa. Mutane ne suka fara taruwa gaban shagon, sai yi wa Fadila dariya suke. Abin ba ƙaramin ɓatawa Imran rai yayi ba. Cikin ɓacin rai ya ja hannunta suka bar shagon ba tare da ya siyi wayar ba. Wani shagon suka shiga, nan ya siyi wayar. Bayan sun bar shagon, direct gidan Momi suka je. Momi na ganin su ta ce, sannun ku da zuwa. Zuwa ta yi ta runguma Fadila. Da sauri Fadila ta riƙe Imran. Jiki a matuƙar sanyaya Momi ta koma gefe tana murmushin dole. Imran ya lura da inda jikinta ya yi sanyi ya ce, Momi, ki yi haƙuri, Fadila ba ta gane ki ba. Na san abin da ciwo a ce kina matsayin mahaifiyarta amma ba ta yarda ki taɓa ta ba. Please ki ba ta lokaci. Murmushin dole ta yi ta ce, No, it's okay, I understand. Ya su Ummi? Ya ce, lafiya. Ta ce, to zauna mana, na san jira take ka zauna, ita ma ta zauna. Zama ya yi, gani ya zauna ya sa Fadila zama kusa da shi, amma ta ƙi sakewa sai wani manne mai take yi. Momi ta ce, ashe kana shan fama, sannu da ƙoƙari Imran. Murmushi ya yi, kiran Zara ta yi ta ce, kawo musu abinci. Zara ta ce, to. Imran ya ce, yaushe Zara ta dawo nan? Momi ta ce, shekaran jiya. Ya ce, ni ban ma kula ba ta gidan ba. Momi ta ce, ina za ka kula an haɗa ka da babban aiki. Fina ce ta sako suka gaisa, bayan sun gaisa ta ce, yawa in za ku wuce zan bi ku wajen Ummi, nan zan ƙarashe hutuna. Ya ce, to. Bayan sun gama cin abinci ya sallami Momi da Mafina. Ta dama Fina ta gama haɗa kayanta, jiran su kawai take yi. Momi ta ce, ko za ku ɗan jira ga hadari? Ya ce, no, bari mu je kawai tunda ba nisa. Suna isa aka fara ruwan sama, da gudu Fina ta fita a motar ta shige ciki ta bar su a mota. Fadila ko ƙoƙarin buɗe motar take yi tana son ta fita. Ya ce, no Imran Fad, bana son ruwan nan ya taɓa ki, ki yi zazzaɓi. Kuka ta fashe da shi, zafi ya fara ji a zuciyar shi. Ganin ta ƙi dainawa ya sa shi buɗe motar, da gudu ta fita tana wasa cikin ruwa. Sai dariya take yi. Zuwa ta yi ta jawo shi ta rungume, ruwan sai dukansu yake yi. Shi ma rungume ta yayi, a ran shi ya ce, Fad will never change. Wato bata manta wasan ruwa ba. Fina na shiga Ummi ta ce, to ina su Imran? Ba kin ce tare kuke ba? Ta ce, eh Ummi, suna mota ai. Ummi ta ce, a motar ya bar mutane da wannan sanyi? Mu je ki nuna min inda suke. Fitowa suka yi, ganin su suka yi sai wasa suke yi cikin ruwa hankali kwance. Imran ko ya fara kisan Fadila. Da sauri Ummi ta shige cikin gida. Fina ko tsayawa ta yi a balcony tana kallon su don ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Ta ce, what a perfect match. Shigewa ta yi sai gashi ta dawo da waya a hannunta, bidiyo ta fara yi musu. Ummi na shiga direct bedroom ɗin Abba ta shige. Abba ya ce, lafiya kika shigo a hargitse? Ta ce, Imran na bani kunya a nan gidan. Abba ya ce, ni tunanin diramar da za a yi da Fadila nake tunani in ta gane shi ne mijinta in ta dawo hayyacinta. Ummi ta ce, kar ka damu, ai kafin lokacin ya ɗura mata ciki. Dariya Abba yayi ya ce, ashe komai zai zo da sauƙi kenan. Ruwan sama na tsayawa Imran ya Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.